الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Fadilatu Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a darasi na 175, kuma tarihin sahabi na 74 a jerin sahabban wannan littafi. Wannan sahabi shine Hakim ibn Hizamin radiyallahu anhu. Yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu shekaru, tunda ana kyautata zaton kafin ya bar duniya sai da ya shekara 120. Wannan malaman hadisai suna ambatansa cikin alfiya, ɗaya daga cikin sahabban annabi masu shekara 120 a duniya, sannan suka bar duniyar. Ya yi 60 a jahiliya, 60 a musulunci. Saboda haka wannan ya kwana biyu. Sai dai ta ɗaya ɓangaren akwai hadisansa da aka tattara, aka ce hadisansa ba su wuce guda 40 ba. Kusa akwai littafan da aka rubuta tarihin sahabban annabi kakaf gaba ɗayansu, kuma a cikin littafin ake ambaton kowane sahabi da yawan hadisan da ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan ne aka samu sab'un min as-sahabi fawqa al-alf kan naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair muda. Anan ne aka samu guda bakwai waɗanda yake hadisan su yafi na kowa. Shi ilimi na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so, kamar yadda yake kuɗi ko arziki na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so. Haka ma mulki da sarauta dukansu na Allah ne, yana ba da su ga wanda ya so, kamar yadda tsawon kwana na Allah ne, kuma yana ba da tsawon kwana ne ga wanda ya ga dama, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Saboda haka akwai abin da yake ya fi ƙarfinka, kuma ya fi ƙarfin babanka, kuma ya fi ƙarfin malaminka. Dole ka koma zuwa ga Allah, shine mai bayarwa, ka roƙe shi, tunda ba wanda ya je ya leƙo Lauhul Mahfuz balle ya faɗa maka ya ce kai ɗin nan ba za ka riƙe 100,000 ba har ka mutu, ko kai kana cikin matsiyata a duniya. Saboda in ka kasance cikin matsiyata a duniya ko miskinai ko matalauta a duniya, ya kamata a lahira kuma kasance cikin masu rabo, ko ba ka ba ne? Sai ba wanda ya isa ya leƙa Lauhul Mahfuz. To tunda babu wanda ya isa, kuma ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah. Ubangiji yana yin hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi. Idan yayi hukunci ba wanda ya isa ya bibiya. Yasa yana ɗaya daga cikin tauhidi ka yadda Allah shine mai yi, kuma Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Kaga yanzu zaka nema, ka nema a wajen Allah. Amma duk wanda zaka ji yana ce maka je wajen wane, duk wani lokaci labaran da ake bayarwa abin sai baka tsoro, ya baka mamaki. Mutum da hankalinsa da matansa da 'ya'yansa ya je ya roƙi wani ko ya roƙi kabari.
Alhali ga Allah subhanahu wa ta'ala saha'ul laili wan nahar, ko yaushe ka roke shi idan ya ga dama zai bayar. Sai dai akwai lokacin da nassi suka tabbatar da cewa waɗannan lokacin aka yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala fi saurin karɓa. Haka ma wurare, nassi sun tabbatar da cewa akwai wuraren da in aka yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi saurin karɓa. Amma cikin 24 hours sun karoki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai ji ne, kuma masani ne, kuma mai iko ne, kuma mai gani ne. Yas'aluhu man fi samawati wal ard, kullu yawmin huwa fi sha'nin, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yas'aluhu man fi samawati wal ardi, duk waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce kulla yawmin huwa fi sha'ani, kulla yawmin, shi yasa ya zo da fataha don a fala ma kowace rana. A cikin rana awa nawa ne? Awa 12 ko awa 24. To huwa fi sha'anin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin hidima. In kai kana bacci, to wani yana farke. Ka je ɗakin Ka'aba ka ga aya. Lokacin da kake ta shirga baccinka, lokacin wani kuma yake ta gumi sharab, yana dawafi a ɗakin Ka'aba, yana neman biyan bukatarsa. Ai kaga ba za ku zamo ɗaya ba, ba za ku zamo ɗaya ba. Amma ka je ka roƙi wani ƙato ko ka roƙi kabari ka bar Allah, to ina amfanin sallanka na farilla da na nafila da addu'o'in da kake yi? Shikenan, ba za ka yi addu'a ba sai ka je kabari, eh, ko kuma sai ka kira wani gausi sannan ka roƙe shi, ka bar Allah. Gausi ko gaushi, eh, akwai mamaki. Ko littafin ƙawa'idi ka karanta, tauhidin da yake cikin ƙawa'idi ko aƙida, bayanan aƙidan da suke cikin ƙawa'idi ka karanta, ba za ka yi haka ba. Saboda haka wannan bawan Allah Hakim ibn Hizam radiyallahu an ya ce ushidukum anni qad ja'altuha lillah. Yace ina shaidar da ku ni na sanya kuɗin wannan gida wa Allah subhanahu wataala. Wato a can gaba za a faɗa mana wani abu ne wanda ya faru. Darun Nadawa. Darun Nadawa yana daga cikin gidan da yake da daraja a wajen Larabawa, musamman Ƙuraishawa a birnin Makka. Wa ya kirkiro Darun Nadawa? Wanda ya kirkiro Darun Nadawa shine Kusai. Saboda Kusai shi ya dawo Makka, ya zo ya kwata ma Ƙuraishawa zuriyan Annabi ‘yancinsu, ya samar musu da darajansu, ya sake dawowa da shi. Saboda lokacin da Annabi Ismail alaihi salam ya zo ya zauna tare da matarsa wanda ya aura da kabilan Jurhum, waɗanda suka zo da ƙasan Yemen, aka samu hayayyafa tsakaninsu. Kowa ya sani Annabi Ismail ba Balarabe ba ne, amma matarsa Balarabe ya ce. To shine suka haifi zuriya na Larabawa. Tunda ya tashi a cikinsu, sai ya tashi da yaren, kamar yadda nasosi suka tabbatar, yadda yake jin Larabci, ko Balarabe bai sai buɗe masa ido ba. Wannan ya sa suka baki matar cikin ruwan sanyi. Sannan kuma ga ɗabi'unsa, ya sa an ga wani ɗan iska ne a hana shi aure, a nemi make shi sai ya dawo kan layi. To da suka ba shi aure aka samu hayayyafa, to zuriya ta yi nisa ƙwarai da gaske. Da suka rage ba su da yawa. Amma ku wannan zuriya ta Ƙuraishawa ta Annabi Ismail alaihi salam, ai a dalilinsa za mu ce da mahaifiyarsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake farfado da wajen. A da can ba wai ba a zauna ba ne, a'a, mutane ne waɗanda yake duk lokacin da mutane suke ‘yan tsiraru ko ba su da ƙarfi, suna yin yawa ko suna samun ƙarfi ko tattalin arzikinsu yana ƙarfi, sai su fita daga layi. Eh, wani za a gan bayi da kobo, kullum yana wajen karatu.
Ran da aka zaɓe shi kansila ba ka sake ganinsa. Wannan wani misali ne na buga. Don ka gama kansilancin kan ma ka sake dawowa gaba, ina bayan ka cinye abin ne ka sake dawowa. Yasa in za ka zo kana zama koyaushe a yi maka shaida akan haka, to fa gara ka miƙe akan haka. Domin inna malamalu bil khawatim. Kun ga ayyuka ana lura da ƙarshen su ne. Wato itimin da talauci ne ya sanya ka ka zo kana zama a wajen karatu, yanzu kuma ka yi kuɗi ka fi ƙarfin ka zauna a wajen karatu. Saboda haka da talauci ne ya sa ka kake bin Allah, yanzu kuma ka yi kuɗi ko ka samu mulki bari ka yi ziya. Idan hidimominka suka yi yawa ba ka iya zama a wajen karatu, to shi kenan akwai karatuttuka a waya, yanzu akwai ci gaba. Dole ka samu lokacin da za ka ringa sauraro, in ba haka ba abinda ka sani a baya ma kwacewa zai yi, kwacewa zai yi. Dole kana sauraro. Sannan abubuwan alheri yana da kyau ka daɗa faɗaɗa su don ka toshe giɓin da ka samu. To mutane haka suke, kamar yadda Allah ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Suka canza ni'iman Allah da kafirci, suka canza ni'iman Allah da butulci. To shi yasa aka yi ta tarwatsewa. Aka bar waɗansu waɗanda suke ‘yan tsiraru, amma daga baya Kusai da ya zo sai ya kwata musu ‘yanci. Amma da hatta ɗakin Ka'aba sai da ya ƙwace daga hannun Qurayshawa. Amma da Kusai ya zo shine ya kwata musu wannan. Shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen na biyar. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan dama ne don ya zamo shimfiɗa. To shi yasa shi da Qusay ya zo ya samu galaba, ya samu iko a dalilin auratayya na waɗanda suke riƙe da ɗakin Ka'aba, a dalilin auratayya. Saboda shugaba na ƙarshe wanda yake riƙe da ɗakin Ka'aba yarsa mace ce, babu la namiji. To Qusay da ya zo sai ya aure ta. Da aka samu wannan auratayya, sai kuma Allah ta'ala ya sanya shi mai hidima wa mutane ne, mai kaza da kaza. Shi yasa daga cikin kabilan ma sai suka yarda, suka ce to tunda na auren yar gidan a ba shi dama. To shine da ya samu wannan dama, tunda daman nasu ne, abin ya sake dawowa hannunsu, ya tsara abubuwa. Shine ya Darun Nadwa. Qurayshawa suna da bangarori daban-daban, duk ya haɗa su, ya ce wane da wane gida kaza ku riƙe abu kaza, wane da wane gida kaza ku riƙe abu kaza. You can imagine, duk wanda yake karanta tarihin kafuwan daula ta Usmaniyya da sarakuna manya-manya, wato zai ga sun tsinci irin wannan. Duk lokacin da ka zo kana jagorantar runduna, aka yi yaƙi aka ci gari, sai ka ce kai kaɗai za ka yi mulki da kai sai 'ya'yanka, to za a yi maka juyin mulki rana zaka. Don kai kaɗai ba za ka iya yin yaƙi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko siyasa ce, kai kaɗanka ka zo ka ce kai kaɗai za ka yi wannan mulki, ba za ka jawo waɗansu da suka taimaka maka ba, to wallahi wata rana za su maka biya. Kana ji kana gani ka rinka samun matsaloli kenan, kuma abin ya ƙwace daga hannunka. Wannan sau nawa ana yi a cikin rayuwa. Saboda haka shi yasa in aka zo aka jawo abu sai a ce to shikenan, wannan turaki ka riƙe wannan waje. Wane ne baba? Shi kuma nasa menene? Baba ka riƙe wannan waje. Wane riƙe wannan waje. Na buga misali da turaki ne saboda muna da turaki a kusa. In ka kira sunan wani sai wani ya ɗauka cewa da shi kake abin nan. Da baba na da sarauta shi kenan. Ina jin ashe baba baya da sarauta. Dama na san da baba da turaki wato kamar masa shiri ne. Da baba da turaki zai a hankali, wani abin ba ya shiga tsakaninsu. To haka ne, saboda haka sai wannan dabara sai ya sa aka yi Darun Nadawa. Duk abin da za a yanke to sai an shiga Darun Nadawa.
Duk auren da za a yi sai ya shiga Darun Nadwa. Saboda haka wannan sai ya shiga cikin zukatansu, suka riƙe gidan da muhimmanci. Ana cikin haka sai Hakim bin Hizam sai ya zo, abubuwa sun zo sun yi nisa daga waɗanda suka ƙirƙiro abu tun farko. Sai aka ce za a sai da gidan. Sai Hakim bin Hizam ya ce tun da shi yana da dukiya, ya ce bari ya saya, wannan abin kunya ne wani ya zo ya saya. Kamar misalin a ce House of Assembly ne naku na nan, aka fitar za a sayar, sai aka rasa mai saya a garin nan sai daga Gombe ko daga Jos. To kaga idan mai ƙarfi ne ya saya, ran da ya ga dama ma sai ya toshe wannan hanyar, ya ce ba mai bi, ba mai bi. Saboda haka sai dai ku sake bullar da wata hanya da wani waje daban. To zuwa wajen su Larabawa abin kunya ne wani daban ya zo ya saya. Shine Hakim ibn Hizam sai ya saya. To lokacin da musulunci ya zo ya ƙarfi, babu maganan Darun Nadwa. Saboda ai a Darun Nadwa ne aka haɗu aka yi mitin yadda za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma dai gidan yana da tarihi, gakin nan ya saya. Kwazam sai kuma abu ya zo zai sayar da gidan. Sai aka tsawwala masa kuɗi. Saboda me? Saboda gidan yana da daraja, kowa yana son ya saya. Kamar a ce maka House of Assembly ko Government House ko kuma fada, yanzu aka tashi za a sayar, kai talaka ka isa ka je kusa da wajen? Ai baka isa ba. Saboda nawa za ka saya? Ko state secretariat ko federal secretariat din za ka saya, nawa za ka saya? Sai kai ka san ya fi ƙarfinka. To in Abuja ne aka ce za a sai da bila, yanzu kawai don kana kansila Rafin Albasa sai ka je ana cinikin bila da kai. Kansila Rafin Albasa, ai baka isa ba. Wanda za a yi abubuwa ma da yawa baka sani ba. Saboda haka akwai kuɗi da yawa. Shine sai ya sayar. Bayan ya sayar, sai aka samu Abdullahi bin Zubair ya ce amma waje mai tarihi, waje mai daraja, ka je ka sayar da shi haka. Me yasa ka sayar da shi? Ya ce to ina so in sanar da kai, kaga wannan Darun Nadwa? Ya ce ni na saye shi ne da ainihin wato kamar a ce randan giya. Ya ce da randan giya na saye shi. Yanzu kuma da na zo na karɓi addinin musulunci, na ta tunani an ninka mun kuɗi ninkin ba ninkin na fitan hankali. Amma baka sani ba, yana son sanar da kai wani abu tun da ka yi magana, ka yi tambaya. Ya ce duk wannan kuɗi da na karɓa na mayar da shi fi sabilillahi ne. Kama abu ne a ce ka sayi shi da randan giya wanda bai wuce 10,000 ba a lokacin. Sai aka zo aka sai ka sayar da shi miliyan 100. Nawa ne ratan da ke tsakanin 10,000 da miliyan 100? Ai yana da yawa. Ana ganin kamar za ka bunƙasa kasuwancinka, kamar za ka more kulin, ka ce Allah sarki, ko kuna ta magana. Na ga ci gaba da riƙe shi damuwa ne, tunda ba wani amfani zai yi. Amma wannan kuɗi miliyan 100 na ba da shi fi sabilillahi. Yanzu kafin ka ga mutumin da zai fitar da miliyan 100 ya bayar, yana da wahala, yana da wahala. Karin yi ta mahaukaciya duk garin nan, ta mahaukaciya ne ko ta mahaukaciya ke bala? Eh, ka san abu bai yawa, yana son ya faɗi abu ya gwada girmansa, zai ce duk garin nan ba wanda zai iya yin haka. Yana da wahala a ce miliyan 100 mutum ya fitar ya ce gashin nan ya raba fi sabilillahi. Saboda haka ya raba don Allah. Yes, ana samun yan siyasa wanda za su fitar da kuɗi kamar haka. To wallahu alamu, ingancin kuɗin da karɓuwan kuɗin, sadakansa ko kyautansa a wajen Allah shine, kun san shine yake da wahala. Lalle masu kuɗi dole ku yi haƙuri. Duk abin da za ku bayar in dai ba don Allah ba ne, banza ne.
Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan shine gaskiyan al'amari. Duk abin da zaka bayar in ba don Allah ba ne, to wallahi hasara ne, don gara kar ka bayar. Amma duk abin da ka yi shi domin Allah, komai karancinsa, to kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai wulaƙanta ka ba. Wannan shine gaskiyan abu. Ko da malaman ku suna kauce kauce, to an fala muku gaskiya. Wannan shine yasa ya ce wa shaidukum anni qad ja'altuha lillah. To kun ga idan muka zo labarin wucewa kawai za mu yi, tunda mu riga mun bayar. Saboda me? Saboda wannan kwate abun nan, quotation din, wannan quote din da aka kawo. Man huwa? Wane ne wannan sahabi? Innahu Hakim ibn Hizam, shine Hakim dan Hizam bin Khuwailid dan Khuwailid bin Asad dan Asad. Zaka yi ta tafiya, Abu Khalid al-Qurashi al-Asadi, da kabilan Quraishawa kuma kabilan Bani Asad, kabilan Nana Khadija ko ɓangaren Nana Khadija radiyallahu anha. Akwai ruwayan ma da ta tabbatar da ta ambaci cewa shine da ya je gabawa ya gani ya sayo saboda hankalinsa, da ya zo sai ya ba da Nana Khadija. Da ya ba da Nana Khadija, ita kuma da suka yi aure da Annabi sai ta ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan bawa shine wa? Zaid bin Harisa radiyallahu anhu. Qala Ibn Manda, Ibn Manda ya ce walida Hakimun fi jawfil Kaaba. Shi yana daga cikin daraja, a cikin ɗakin Kaaba aka haife shi. Akwai yaran da aka haife su a cikin ɗakin Kaaba ba su da yawa. Cikin ɗakin Kaaba. Kaga wannan ai daraja ce babba. Wa asha 120 sana, kuma yayi rayuwa a duniya shekara 120. Intaha. Kamar yadda aka ce ya musulunta, wato da musulunci ya kai shekara 60, kafin musulunci ya yi 60. Saboda haka musulunci ya zo ya same shi yana da shekara 60, amma bai musulunta ba sai a amal fati. Da ya amal fati ya musulunta. Saboda haka farkon gwagwarmayan da aka yi ta yi ba da shi aka yi ba. Shekaran da aka ci Makka, to a wannan shekara ya musulunta. Kaga duk zaman da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a birnin Makka bai musulunta ba. Sai dai an san shi mutum ne mai ƙwazo, ɗan kasuwa ne mai kazar-kazar, kuma mai kyauta. Saboda haka ya haɗa sifofi da yawa. Ko lokacin da aka takura zuriyan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce ba za a yi cinikayya da su ba, ba za a yi mu'amala da su ba, ba za a yi auratayya tsakani ba. To shi idan fatakensa suka dawo da kayan abinci, tunda akwai ‘yar uwarsa na Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, kawai sai ya buga wani raƙumi ya tura shi, ya tura shi ɓangaren sa ya ba su kyauta a matsayin abinci. Tunda a lokacin saboda tsaban talauci sai da suka ci dabbobin ma da bai kamata su ci ba, saboda tsaban talauci da ainihin yunwa da wahala. To Hakim ibn Hizam yana daga cikin waɗanda suka taimaka ƙwarai da gaske wajen warware wannan matsala. Aslama yawmal fati wa hasuna Islama, ya musulunta a ranar da aka ci birnin Makka, kuma ya kyautata musuluncinsa. Tunda musulunci ya riga ya shigo ya same su, kun ga shekaru kaɗan yayi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa hadisansa ba su yi yawa ba, kuma haka dai Allah ya kaddara. Wa gaza Hunainan wa Ta'ifa, da shi aka yi yaƙin Hunain da Ta'if. Kun san bayan an yi Fathu Makka shine aka tafi aka yi Hunain, wa yawma Hunainin, kamar yadda Allah ya ambata. Wa Ta'if, ga yaƙin Ta'if. Wa kana min ashrafi Quraish, yana daga cikin manyan Quraishawa. Shi yasa ya musulunta ba daɗe ba ka tafi yaki, da aka samo ganimomi da yawa. Shine annabi ya bashi raƙuma 100 kyauta. Ana yin haka. Wani lokaci mai ƙarfi a ƙara masa ƙarfi ba matsala ba ne, musamman mai ƙarfin da yake kyauta. Amma kun ga marowaci, ai bai kamata gwamnati ta ringa ƙarfafa marowaci ba, ba daidai ba ne. Amma mutumin da yake kyauta, gwamnati ta ƙarfafa ki, to shi kuma zai da lafa da kyautansa.
Yasa masu dukiya, masu kuɗi, masu kyauta, su ya kamata a ce ana ba su kwangiloli masu tsada, domin saboda in suka samu riba, abin da suka samu za su ƙara faɗaɗa kyautatawa wa bayin Allah. Kuma nan ne ake tsammanin aka yi addu'a an yi tsakani da Allah. Dama mutumin yana ya saba yana kyautata maka, ko duk bayan wata 6 ko watanni 4 zai baka 100,000. Kai kana cikin kana lissafin 100,000 nan, kuma in banda ta nan ba inda kake samun 100,000. Tsakani da Allah, wannan mutumi za ka so ya mutu da wuri? Za ka so ya rushe? Wata rana da ka je karɓan 100,000, sai ce ni ma na samu alheri. Kai baka sani ba, ke kwangila ne gwamnati ta baki ko menene. Ya ce fa na samu alheri yau kan, tun da ka zo da kanka ko ka zo godiya, to ga wata 100,000 ɗin. To ka san ka take addu'a za ka ce, ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara masa tsawon kwana mai albarka. Ƙarshe ma wata rana ɓarkewa za ka yi ka ce, ya Allah, Allah ya samu mutu mu barki, don in ya mutu ya barku, akwai problem. Saboda haka za ka yi addu'a ka yi ka mutu ka barki. Sannan kuma ya Allah, duk hanyoyinsa Allah ya sanya albarka a ciki, masu taimakonsa ma Allah ka taimake su. Amma in ka je ka bayar a zallan siyasa, a duniyanci ka bayar, to kowa maka addu'a ma addu'an ƙarya ce. Zai wahala addu'an ta tsallake ta tafi wani wuri har ta yi sama Allah tabaraka ta'ala ya karɓa. To gara a yi maka addu'an da babu shubuha a kai. To daman kai ma da wasu karumaruman da suka dame ka tsakaninka da Ubangijinka, in ka je lahira kawai sai a ce yi ta wucewa, kai ta wucewa, don dama haka ne yayi. Za a ce kai ta wucewa, kana ta ɗarɗar, a ce je ka, je ka. To za ka dawo ne ka ce fa ku duba takardar nan da kyau, ko ku duba fayil ɗin ka wa mala'iku za ka faɗi haka? Ai mala'ika ya ce wuce, wucewa kawai za ka yi, ka ce alhamdulillah. Wani zai ce kawo in gani, kawo in ga littafin, ka ce ba ruwanka, saboda wani yana gani zai ce ya aka yi. To kaga ba za ka iya baki amsa ba. To saboda haka shi yasa ake son mai ƙarfi da yake taimakon mutane a ƙarfafa shi, amma wanda ba ya taimakon mutane ba abin da za a ba shi. To sai dai da aka ba da kyautan mi'a min al-ibil, raƙuma 100 ma Hakim ibn Hizam. Shikenan bayan ya shiga gari, yana ganin an bashi, an girmama shi, annabi ya girmama shi. Sai ya ji waɗansu annabi ya ba su 200 ne, wani ma 150. Ai sai ya ce a a, ya ce to ai an fifita, duk wanda aka bashi 150 wato ya fi ni kenan, duk wanda aka bashi 200 ya mana nisa fintinkau kenan. Shi ne ya ce a faɗa ma annabi gaskiya, duk wanda annabi ya kaskantar a yau to kaskantacce ne. Saboda haka shi ya za a yi a ce 100 aka bashi, yana ganin ga wani wanda bai kai shi daraja ba an bashi 200. Sai manzo Allah ya ce ku kara masa 100 ma. Shi ne aka kara masa 100. Yasa ake sa shi cikin almu'allafatu qulubahum. Wal mu'allafatu qulubahum su ne waɗannan, domin saboda annabi ya masa haka ne domin kawai ya rarrashe shi. Amma asali annabi yayi bayani, ya ce wanda ka gana ba shi kyauta ba shine nake kaunansa ko kuma yafi daraja wajen Allah ba, kawai kyautan dace ne. Duk wanda na baki kyauta kar ku ɗauka wai na fi kaunansa ko yafi daraja wajen Allah. Saboda haka kana kusa da annabi kana da daraja sai ya hana ka, sai ya ba da wani. To kaga wannan wanda suka kwana biyu a wajen annabi su ne aka karantar da su haka suka gani. To Hakim ibn Hizam tun da shi mazaunin Makka ne, a Makka yake, lalle annabi ya masa kyauta. Min ashrafi Quraish, wa kana min ashrafi Quraish, yana daga cikin masu daraja a cikin Quraishawa, wa uqala'iha, kuma yana daga cikin masu hankali, wa nubala'iha, yana daga cikin masu basira. Wa kana Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, Nana Khadija diyar Khuwailid, ammatahu, tana matsayin goggonsa ce, shi yasa ai ya zamo yana sassaucewa musulunci. Amma duk da haka yaƙin Badar ko abin nan duk an fita da shi, sai dai yana sassaucewa musulunci. Akwai waɗanda suna bin mutanensu ne kawai, Amma ya gane gaskiya. Wa kana Zubair bin al-Awwam ibn ammihi. Zubair bin al-Awwam ma dan bafansa ne. Qala Zahabi rahimahullahu ta'ala, Imam Az-Zahabi ya ce wa kana Hakimun min sadati Quraish. Lalle Hakim yana daga cikin jagororin Quraishawa. Allama bin nasab, masani ne da dangantaka. Kana ce masa kaza, to zai ce ai kaza wane, sai ce ai wane dan wane ne dan wane. Kana ce wane, sai ce ai wane yana da alaka da wane. Wallahi haka wata yar uwanmu, amma Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, da wanda duk suka rasu Allah ya gafarta musu. Tana da tijuwa, wani lokaci muka je muna taɗi, muka ce wane, sai ta ce wane ɗan gidan wane, in aka ce eh, sai ta ce da wane da wane da wane, ai uwa ɗaya uba ɗaya, da wane uba ɗaya. Ko ba wani karatu mai zurfi ta yi ba, ba kuma yawon duniya ta yi ba. Kana ce wane, kana jefo wani, sai ta ce ai wane ɗin nan shi da shi da wane ai suna da gantaka ta wajen wane, kakansu na kaza. Ne har abin mamaki yake bani. Ko kai a zuriyanku za ka iya samun ire-iren waɗannan, wanda duk ta ko'ina kuka fito zai ce maka wane da wane suna da alaka da wane. In ya ce maka wane da wance da wane ba su da alaka, in ka je ka bincika za ka samu ba su da alaka. Su kuma ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su kenan. Wannan ilimi yana da muhimmanci a inu, saboda in ba haka ba wani lokaci dan uwanka zaka je kana fada da shi, zaka je kana fada da shi. Yasa da aka samu waɗansu daga can nesa suka zo suka ce ai su akwai alaka tsakaninmu kaza da kaza da kaza. To sai aka ce ai ya kamata a je a same ta, tunda dama sai da ta kai kusan shekara 80 kafin ta bar duniya. A je a same ta, aka je aka same ta, ce eh akwai wani da ake kira wane wane da wane da wane, ai ana tsammanin sun tafi waje kaza. Irin wannan wato kaman kunne ne ya girmi kaka. Saboda haka masu ilimin nasaba daman suna taimakawa wajen tabbatar da zumunci, kuma zumunci yana da muhimmanci a yinu komai ƙarancin alaka, duk da kasancewa duk duniya duk yan uwa ne. Yanzu aka zo ana dogon bincike sai a samu tsakaninmu da Malaya Haya ko Alhaji Babangida akwai dangantaka. Mai yiwa a can kakannin akwai inda aka haɗu. Ai ko zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da muke magana, tsakanin manzon Allah da Annabi Ismail kakanni nawa ne, iyaye nawa ne? Guda 40 ne. Guda 40 ne in ka zo kana lissafi. Daga Annabi Ismail zuwa na ƙarshe kakanni 20. Daga Adnan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma 20. To mattafaqa alaihi ahlu siyar wa tarikh shine 20 ɗin da suke sama da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma da kan Adnan wannan guda 20 a ce zuwa Annabi Ismail zuwa Annabi Ibrahim, wannan an ce babu tabbas saboda saɓani, za a samu ƙari za a samu rage, amma zuriyar ne. Ina fata an fahimta. To daga nan kuma daga ka Annabi Ibrahim zuwa Annabi Adam kakanni nawa? Yanzu kai za ka iya faɗin zuriyanku daga nan zuwa kan Annabi Adamu. Inda ya kace Annabi Ibrahim ne baka yi sa ba, kai zuriyan Annabi Ibrahim ne ta ina? To mu dawo ga wani ɗan gajeren zango, Annabi Nuhu alaihi salam. To kai ɗan Yafisu ne ko kuma kai ɗan Hamu ne? Ka gani? Hadili ka samu a ce wanda ya rubuta daga nan har can. Daman an rubuta ne ake ƙoƙarin kiyayewa. Na'am. Allah ya taimake mu. Za ga sarakuna su suke rubuta irin wannan. In ka je za ka samu shi na ƙarshe. Shi na ƙarshen daga ina ya fito?
Wanda ya kafa gidan daga ina yake? Waye babansa? Eh, waye babansa? Ƙarshe dai sai dai a ce ko mafarauci ko kuma masunci ko makiyayi ko ɗan kasuwa ko ya zo aikin railway, ba haka ba ne? Ko ya zo aikin kuza, akwai kuza a Bauchi ko? Eh, ko ya yi sata a ƙauyensu shi ya sa ya gudo. Tun a wancan lokacin mutum yana yankin Katsina ya je ya sata ya zo Bauchi, abin na ba har ya mutu ba wanda zai san cewa nan ya zo ya zauna. In kuma abu ya yi nesa shi kenan. Amma dama waɗanda suka fi tarwatsewa su ne sarakuna da zuriyan sarakuna, saboda rikici wajen gida. Sai wani ya tashi da shi da jama'ansa kawai sai ya naushi wata nisan duniya. Shi yasa waɗansu garuruwan sai ka ji suna kama da juna, in ka je ka bincika sai ka samu suna da alaka. Sai ya tashi daga yamma ya koma gabas ko kudu, inda ma ba za a taba haɗuwa ba. Wannan kenan. Allamatun bin nasab, wannan mun kawo wani sharhi ne. Kuma faqihun nan yana da fahimta, Kabiru sha'an, yana da ainihin girman al'amari, ba ya raina kansa. Ko za akwai mutanen da suke raina kansu. Yanzu mutumin da ya je yana kwaram a wajen wanda bai kamata ya masa kwaram ba, kana dattijo da hurhuranka, sajenka da gemunka duk hurhura, ka je kana kwaram, kana zubar da mutuncin kanka, kana ƙarya. Eh, ko kai ritari ne a ce ka yi wata 3 ko abin nan, ka je ka karɓi bakin garin kwaki ko shinkafa, ka daɗe baka biya ba, dole sai ka ci shinkafa ne, ka koma masara mana. Kuma daman garin ai aiki ne, ka zo ka koma ƙauyen kuma na kai noma, tunda har yanzu da sauran ƙarfinka. Ya za a yi da mutuncinka je kana zubar da mutuncinka? Waɗannan common abubuwa ya za ka ce Kabiru sha'an. Za ga wani yana da kamewa, za ga wani ya kame sai a ce girman kai ne, wani ko ba girman kai ba ne, yana kare mutuncinsa ne. Eh, na'am. Qala Zahabi, har yanzu haka ne. Wa kana radiyallahu anhu idza ijtahada fi yamini Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, idan zai yi rantsuwa kala yakan ce la wallazi najani yawma badrin min al-qatl, yana ce a'a, ina rantsuwa da Allah da wanda ya tsamar da ni daga kisa ranar yaƙin Badar. Ai kun ga ya yarda da Allah, saboda an yaƙin Badar da shi ya zo cikin kafirai zai yaki musulmi. Jarumawan kafirai sun kai 60 da wani abu ko 70 waɗanda aka kashe su, amma shi Allah ya kuɓutar da shi. Saboda yanzu za a ce min sadati ƙurai, inda za a lissafa da 70 zai fada ciki, amma sai Allah ya tsamar da shi. Shine ke tunawa in abin ya faɗo masa, ce la wallazi najani min alqatl yawm badr, wa wallazi najani yawm badr min alqatl. Ba domin kariyan Allah ba, ai da an gama da shi. To amma Allah ta'ala ya kaddara a gaba akwai abin da zai yi, shi yasa Allah ya ƙyale shi. Qultu kana ala shirki yawma idhin, ya ce dama yana kan shirka ne a ranar yaƙin Badar. Walau qutila lamata kafira, da an kashe shi a ranar yaƙin Badar, kun ga da ya mutu yana kafiri. Walakin adrakathu rahmatullahi ta'ala, sai rahaman Allah ta same shi. Hubbuhu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallam fil jahiliyya. Kuma a zamanin jahiliya fa yana son manzo Allah, yana kaunan annabi. Bari ku je an Irak ibn Malik anna Hakim ibn Hizam, Irak bin Malik ya ce Hakim bin Hizam qala, ya ce kana Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama habban nasi ilayya fil jahiliyya. Yace lalle annabi Muhammad shine mafi kaunan mutane gare ni tun zamanin jahiliyya. Falamma nubbi wa hajara, lokacin da aka bashi annabci yayi hijira, shahida Hakimun al-mawsim kafiran. Saboda haka Hakim bin Hizam ya halarci al-mawsim kafiran, wato ya halarci taro, shine al-mawsim, taro irin na aikin haji, yana kafiri. Fa wajada hullatan lidhi yadina, taro na ibada ko na menene, an ce ya tafi kasan Yemen ne ko kasan Sham ya tafi.
Sai ya samu wata riga hulla. In aka ce hulla da Larabci, ana nufin wato izarun warida'u, shine kwarjalle da mayafi. Mayafai guda biyu su ne hulla. Guda ɗaya ka ɗaura, guda ɗaya ka yafa. Tun da daman tufafinsu kenan a wancan lokaci. Ba wando ba ne, ba jallabiya ba, ba kowa ne yake sa jallabiya ba. Ka ga mutum da dogon wando sai wane da wane, sai mai kuɗi. Gajeren wando ne, gajeren wandon ma ka samu, in babu kawai ɗaura zani za ka yi. In ka je zama ka san yadda za ka zauna, shi ne kawai. To amma wannan hulla da ya gani lezi ya zina, ya ce ga sarki ne na ƙasan Yemen, rigan sarki na ƙasan Yemen. Turaki sarakunanmu na da ko na yanzu, duk wanda aka ce a fada yake da abin nan, sai kaga ya sa babbar riga aiki gaba da baya. Ku duba da kyau za ku gani. Duk wanda aka ce sarki ne ko yana da alaka da fada, babbar riga za ka ga aiki gaba da baya. Na ce ku sake dubawa ku gani. Daga ko ba gaba ne? Amma ni babbar riga na aikin gaba ne, shi din ma dan pet ne, akwai aiki a baya ne? Babu. Saboda su mutanen fada tufafin da suke sawa daban ne. To idan turaken sarkin Filanin Sarkin Bauchi ya sa wannan babbar riga mai aiki gaba da baya, to wace irin tufa ce babbar riga ne shi sarkin Fulanin Sarkin Bauchi yake sawa? Balle wace irin babbar riga ce, wace irin haɗaɗɗiyan babbar riga ce mai martaba Sarkin Baucin yake sawa? A ce Sarkin Bauchi ya gaji da ita, kawai sai ganta a kasuwa za a sayar da ita. Kai kana talaka za ka tunkari wannan? Sai wa? Sai manya-manya. Saboda a ce gashin na har ka isa ka sayi rigan da mai martaba ya sa. Balle ya zina ɗaya daga cikin sarakuna, manyan sarakuna na ƙasan Yemen ne. Su dama manyan tufafi suke sawa. Dama wanda ya gwada tuntunin sarakuna manyan tufafi suke sawa. Na wannan mun buga misali ne. Ya za kun san majalisar mun akwai gauraye da yawa. Yawwa, akwai gauraye da yawa. Akwai masu sarauta, akwai limamai, eh? Kun san duk wanda yake da sarauta yana ganin duk wanda baya da sarauta kawai yana ganin talaka ne. Mu ba mun dan gada ta wani waje, amma saboda babu abin da aka nada mana. Na je wata fada aka zo aka ce farfesa, wani saboda tsaban tsokana ya ce to farfesa ne abin, amma a fada talaka ne. Wani kuma kawai dun yayi tsokana ya ce to malam liman bismillah, wai malam liman bismillah. Su mutanen fada-fada suna maka haka ne don ka ji haushi, kai ma ka zo ka nemi wata sarauta, kuma wajen neman sarauta ɗin su murkusa ka. Allah ya taimake mu. Ai don kana masallaci ba za su barka ba, ko don kana wa'azi ba, ai ba za su barka ba, sai sun yaga. Kuma inda ake zurarawa ba a gani. To ba zan faɗi ɗaya kalman ba, mu ci gaba da karatu. La kana Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi sallama habba an-nasi ilayya fil jahiliyya, falamma nubi'a wa hajara shahida Hakimun al-mawsim kafiran. Saboda haka ya halarci al-mawsim yana ba musulmi ba. Fa wajada kullatan lidhi yadina, sai ya ga ainihin riga aka ce na sarkin Yaman ne ko irin ta sarkin Yaman. Wani lokacin aka fasara haka yafi, domin saboda a ce mai martaba an fitar da kayansa za a sayar, sai ka ga wani yana jin wani abin na haka. To amma in aka ce mai martaba ya bar duniya, kayansa an gada, shi kuma wanda ya gada shi ba kayan yake so ba, yana so ya sayar, yana iya sayarwa abinsa. Ya gani tuba'u ana sayar da ita, fashtaraha. Shi fa yana da kuɗi, ɗan kasuwa ne, dama mun faɗa a can baya.
Amma ba musulmi ba ne, bai musulunta ba. Sai ya saye ta bi 50 dinara, da dinare har 50. Kamar yanzu ne a ce ya je ya gani yadi mai kyau, ɗinki mai kyau, ya tambaya aka ce nawa ne, aka ce 500,000 ne. 500,000. Yanzu ka yaka baka kayan 500,000 sai ka sa? Eh? Me ya kamata ka yi? Eh? Sai ka je ka samu wanda zai saya da kima, kar su maka tayin wulakanci. Ka je ka tattambaya, wannan kaya ya kai nawa? Duk wanda ya san kaya na gani ya buɗe zai ce kai, ai wannan ya kai kaza. Don ya kai 500,000 aka baka ko 350 aka baka, ba za ka karɓa ba. Ya fi maka 350 da kai da matanka da 'ya'yanka in za ka yi ɗinkin sallah, musamman irin wannan su taro mai arha. Eh, shiga nawa za a samu? Ai suna da yawa. Amma in ka kai shi kenan sai ka karɓa, ka zo ka sa kayan 100,000 ana ce maka ranka shi daɗe da kuma yunwa a cikinka. Na'am. Sai ya saya, ashe ya saya fa ba yana da niyyan ya sa ba ne. Liyahdiyaha ko liyahdiyaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya saya ne domin ya ba da kyauta ma annabi, shi ba musulmi ba ne. Saboda manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki annabci, ya ɗaukaka ki, ya samu daraja. Kusan a wancan lokaci waɗansu suna ganin wato sarauta ce kawai Allah ya baki ƙarfi da yaji. Eh, annabci sarauta ce, amma kuma daraja ce ta musamman don tafi sarauta. Sarauta za a iya samun zalunci a ciki, amma annabci babu zalunci a ciki. Saboda annabci da manzanci wahayi ne, sarauta kuma dace ne, dace ne ko gada ne. In ka gadan ma sai ka dace, tunda za a samu mutum 10 sun gada, ko ba zai yi dukansu a nada su ba, dole ɗaya daga cikinsu za a ɗauko. In ma ba a yi dace ba sai a ɗauko ƙaramin cikinsu, duk an zubar da taran sama. To don haka shi ya saya ne don ya ba da kyauta ma annabi, saboda annabi wato ya daɗa kamba ma annabi, ya daɗa girmama shi. Idan zai fito cikin jama'a ya sa kaya mai tsada, kaya mai martaba, kamar yadda shi ma yake da martaba. Ina fatan an fahimta. Daga nan za ka fahimci cewa lalle a a lokacin da yake kafircinsa yana da sassauci. To shine da ya saya, faqadima biha alaihi almadina, sai ya zo taryan taryan har birnin Madina. Da ya dawo daga Makkan ya kamo hanya ya zo birnin Madina. Faradahu ala qabliha hadiyya, ya ce ma annabi yana son annabi ya karɓa, ya kawo masa kyauta fa a ba maza Allah sai ya ki karɓa, ya ce ba zai karɓa ba. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ɗaya daga cikin masu ruwayan ya ce hasibtuhu qala, ina tsammanin ya ce inna la naqbalu min al-mushrikeena shay'a, lalle mu ba za mu karɓi komai daga mushrikai ba, walakin in shi'ta bis saman, ya ce amma in kana so ni zan biya ka kudinka, dun ba zan wahalar da kai ba, ka faɗa mini kuɗin rigan zan biya. Ba lalle ne manzo Allah ya sa rigan ba, saboda manzo Allah yakan yi haka. Yace amma ba zan karɓi kyauta ba. Suka yi ta yi, ya ce ba zai karɓi kyauta ba. Bala ya gwada annabi baya karɓan kyauta daga wajen kafirai ko mushrikai. Ba haka ba ne, akwai dalili. Ya masa haka ne don ya jawo shi. Tunda manzo Allah yana ganin yana wato shi Hakim bin Hizam yana ɗaya daga cikin wanda annabi yake ganin darajarsu tun ma bai musulunta ba. Kuma ku lura, duk mutumin da ya kasance mai tausayi ne yana taimakon mutane, manzo Allah yana martaba shi, ko da bai karɓi musulunci ba wancan lokaci. Yasa ake son manyan mutane, shugabanni su zamo haka. Amma akwai wanda annabi ya tura masa wasiƙa daga cikin sarakuna na Misra, bai karɓa ba. Ya ce amma ga kyaututtuka kawo ma annabi, ciki har da kuyangu guda biyu. Maza Allah ya ɗauki guda ɗaya ba da Hassan bin Sabit guda ɗaya. Wanda maza Allah ya ɗauka ita ce Mariya, kuma ta haifa masa da Ibrahim. Ai wanda ya baki wannan kyauta ba musulmi ba ne. Maza Allah ya karɓa.
Saboda wani dalili manzo Allah yakan karɓa, saboda wani dalili kuma sai ya ki karɓa. Na'am, qala ya ce fa utituhu hina aba alayya alhadiyya. Yace to tun sai na baki tunda ya ce ba zai karɓi kyauta ba, sai dai ya saya. Kuma annabi duk wanda ya karɓi kyautansa to yana jiran ranan da zai biya shi, kuma in zai biya shi zai kara masa. Shi annabi yakan yi haka. To kai ma yana da kyau kai koyi haka da haka. A kullum muna fala, kana nan cikin gari kana samun kuɗi kana walwala, wani ya riko ɗan mudun wakensa guda uku daga ƙauye ya kawo maka. In ya kawo maka kasa aka yi gwatan wake aka sayo nama aka yabu da shi za a ci. Mai yawa waken da zai ci ma kai ba za ka ci ba. Eh, in wasu kaji ne aka ɗan yi farfesu aka ce a ɗan diba maka, zai ce kaɗan. To in kun diba masa da yawa ma shanyewa zai yi, cinyewa zai yi. To ya riko kaji guda uku ya kawo maka, irin manyan zakarun nan, an zo an yi farfesu da shi, sannan ya kwana uku a gidanka ya jibge ka. Tunda abincin da zai ci, ina jin duk gidan ba wanda zai ci irin wannan abinci, tunda dama shi bai saba ba. Kana ganin kai in za a soya maka kwai guda biyu ka ci ka sha ruwa a kai, to in wani dan uwanka ya zo da ƙauye kwai nawa zai ci? Kuma an jima ya ce maka yana jin yunwa. To kaga wanda ya kawo maka zakaru guda uku ko mudun wake guda uku, ko da yake mudun wake ya faɗi ko? In ya zo tafiya me ya kamata ka bashi? Mai mudun wake guda uku naira nawa ne? Mudu. To mudu uku naira nawa? Ok, mai kyau. To me ya kamata a bashi? A'a, ai ba a ba da kuɗi kai tsaye. Irin wannan kallon samo wani rigan ka haka, ko irin wannan wanda aka yi masa wani aiki haya haya hakan nan. Eh, na ga wannan aikin kamar wani haka haya haya abu. Dama yana goge yana abun nan zai kace masa gashi. Da ya yi wannan ya kai 3,000 ko ya fi 3,000. To zakaru ba guda uku manya. Eh, ai za su kai 6,000 6,000 ko? Eh, ko goma goma, 30,000. Eh, to, ni ma ya kaga wannan ya ci riga da wando da hula da takalmi. Wanda za ka haɗa masa. Mafiya yawa mutanenmu na ƙauye sukan kawo kyauta saboda wannan ne. In ma ya kawo maka yau ya ce maka babu damuwa, gobe ya sake zagayowa. To kai ka fahimta. Yawwa, kai ka fahimta. Wani kuma za ga kawai alheri ne yake da shi, zai ɗan riko maka wani abu. To duk da haka kai ma ka fahimta, wata rana in ya zo sai kai masa gijib ka ba shi. To wannan hali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ruwaya rijaluhu thiqatun, akhrajahu al-Ahmad wal Hakim wa qala sahih al-isnad wa wafaqahu adh-Dhahabi. Zala at-Tabarani fi ruwaya, Imam at-Tabarani yayi karin bayani, ya ce manzo Allah ya saya, da ya saya falabisaha, falabisaha, akwai ta'un a nan, ta'un ɗin nan kuskure ne. Falabisaha, manzo Allah ya saya kuma ya sa tufafin. Fara'aituha alaihi alal minbar, mai ruwaya ya ce na ga rigan a jikin annabi akan minbari. Falam ara shay'an ahsana minhu yawma idhin fiha, ya ce wato ni ban taba ganin kayan da ya kyau ma annabi irin wannan ba. Kayan da na gani a ranar, ban taba ganin kayan da ya kyau ma annabi irin wannan ba. To bayan manzo Allah ya sa ya hau kan mimbari, da ya sauka ya koma gida, ataha Usama, sai ce ina Usama bin Zaid? Sai ce gashi. Wani lokacin aka yaba ma abu, to maza Allah sai kyauta da shi. Mu kuma abin da ba ma iyawa kenan. Yanzu in na haɗo shadda ta ko sau 100 ka yaba ba zan baka ba. Ko sau 100 ka yaba, saboda ba za mu iya ba. Amma yanzu da zan danne zuciyata ka ce kai, amma malam kayan nan wallahi ya mun kyau gaskiya, Kayan nan ya mun kyau. Sai in ce, to bawan Allah ka zo, tunda ni ma da rigingimu iri daban-daban a kaina, babu wanda ya sani. Sai in ce ka zo, in je in cire da riga da wando da babban riga, kuɗin aljihun sai in cire in ajiye a gefe. To amma kaga ba za mu iya ba gaskiya, musamman mutum abu yana sabo ko yana abun nan yana Allah Allah da shi. Ai an fi kyauta da tsofin tufafi. Wani lokaci tsohon tufan ma sai ka ɗauko don haka kawai, wallahi sai Allah ya koro wani sai ya ce ka, amma ban ka sa kayan nan yana maka kyau. Kai ko ka shekara 3 ko 4 da kaya, sai ka ji abin ya faɗo maka, a'a an ce yana maka kyau, to ba za ka yi kyauta da shi ba. To ai kaga, to ba za mu ce dai wancan shedan ba ne, amma kamar shedan ne ya turo shi, saboda in kafi ƙarfin abu, kafi ƙarfin abu, eh kafi ƙarfin abu, kafi ƙarfin abu. Akwai mutanen da wani yana ba mu labari ya ce a shekara guda yakan ɗinka kaya kai 100, kuma dukansu sai ya sa. Ya ce amma ba za su sake kuma shekara ba, ba za su sake shekara guda ba, bazawa kawai yake yi. Wannan ɗabi'a tana da kyau. Ya ce haka kawai wani idan ya gan shi ma bai san daga ina yake ba ko menene. Ka san a yanzu za ga wani alarme, wallahi shanun da yake da su a ƙauye sai ka samu sun fi naka, kai kana ganin sa kana tausaya masa. Eh to amma kai tunda ka lauki kyauta ka bashi don Allah ne, to ka bashi ne, akwai darussa da yawa da ya kamata ya fahimta. Kuma irin wannan haka yake so, ba wai a tsaya akan dangi kawai ba da waɗanda aka san su, har wanda ba a sani ba. A irin wannan ne wata rana za ka je ka yi kyauta ma aljani. Eh, ya riƙe da ya zama ɗan adam. Yanzu aljanin da ka masa kyauta sai ya cutar da kai, ai yana da wahala, sai ya taimake ka ba ta inda baka tsammani. Shi yasa aka ce alheri idan za ka yi, ka yi ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Domin a cikinsu akwai bayin Allah wanda yake waliyan Allah. Wani kana ganin sa kaman waliyi ne, ba waliyin ba ne. Wannan mai yiwa baka tsammanin waliyin ne, sai ka samu waliyin Allah ne, wanda yana maka addu'a shikenan kyakkyawan addu'a nan ta kama ka. Kawai sai dai kai ta ganin alheri duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Saboda haka annabi ya ɗauki rigan ya kyauta da ita su kutum ga Usama bin Zaid. Garin yana zagawa fara'aha Hakim, sai Hakim bin Hizam sai ya ga rigar. Ko san a wancan lokaci ko a da yanzu ka samu masu shekara 70, 80, 90 ka tambaye su, a da za ka samu duk kewayen kasan Baucin nan riga guda ɗaya na wani an san rigan wani ne duk inda aka ganta. Shi yasa duk ɓarawon da ya sata, inda ya saci riga a nan kasan Bauchi, to ina zai tafi da ita? Sai dai ya je Bama, ko kuma ya kama hanya ya tafi can gaba da Ibada. A can din ma ba mamaki sai ya je Ibadan sai ya hadu da wani sai ya ce ai wannan rigan na gani a jikin Turaki. An yi ba rigan Turaki ba ne, saboda ba su da yawa. Yana ganin rigan ya gane, yana gani ya gane. To ko a yanzu ma yana iya samun haka. Eh, yanzu ka sa riga sau da dama ka je ka ba da wani na kusa, ana gani za a ce wannan na Malaya Haya ne, Malaya Haya ya kyauta da riga, riga Malaya Haya ne. Duk da kasancewa ana iya samun masu kamanni da juna, masu kamanni da juna sosai. To da ya gani sai ya ce a'a. Faƙala ya Usama, ya ce ya kai Usama, a talbasu hullata ziyazina? Yanzu kai ka isa ka sa kayan ziyazin, kayan sarakuna, ka isa ka sa wannan kaya? Ai wannan kaya ya fi ƙarfinka. Ƙala na'am. Ya ce ina sa, tunda annabi ne ya bani. Shi ma Hakimu ya san annabi ne ya bashi. Ya ce wallahi la ana khairun min huwa li abi khairun min abi. Ya ce ni ɗin nan na fi sarki zai zina, babana kuma ya fi babansa, saboda shi ba musulmi ba ne, ni ko musulmi ne, babana ma musulmi ne. Wane ne babansa? Eh, Zaid, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin waɗanda annabi yake ƙauna akwai Usama bin Zaid.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a shekaran da zai rasu ya naɗa shi kwamandan yaƙi, bai wuce shekara 30 da wani abu ba, kusan 40, kuma ya sa masu shekara 60 a ƙarƙashinsa ko sama da 60. Mutane suka yi ta maganganu. Manzo Allah ya ce na san dalilin da ya sa na bashi wannan shugabanci. Wallahi ya cancanci shugabanci, amma yadda wasu suka yi gunaguni haka ma mahaifinsa suka yi gunaguni a kansa, kuma Allah ne ya hada ku. Yasa annabi aka masa gunaguni, ba wanda ba za masa gunaguni ba. Kwarai da gaske. Sai dai duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakani da Allah. Wani lokaci za ga mutum ya fi kazar-kazar kan abu, sai ga an ɗora shi a kai. Wani shi kuma yana kishin gida a gefe yana ce me yasa kai haka? Kuma in kun sa shi abin da kuke so a yi ɗin ba za a yi ba. Ga kin nan muna gani ayyukan addini. Allah ya kyauta. Fantalaktu ila Makka, ya ce sai na tafi Makka, fa ajabtuhum bi qawli, ya ce na je na ta ba su labari, nace a'a, nace karamba ni talaka a baki kayan manya masu sarauta amma ya sa. Wato kun ga daga nan zaka iya fahimtar cewa yana ganin tunda an baki abin da yafi ƙarfin sa, to ya je ya sayar kawai ya samu daidai shi. Ana iya samun haka. Za ga wani yana fama da kansa, sai ga wani babban mutum ya ɗauki kaya masu tsada ya bashi. In ya sa kafin ya ƙaraso masallaci ya yi yawo a ciki ya fi sau 100, yana ta yawo a cikin kayan. To kai in ka zo ka haɗu da shi, wace shawara za ka baki? Ai ka gan shi yana yawo a cikin kayan, ka ce Modibbo, ni dai na san wanda ya baka ƙoshashe ne, kaga wuyan zama, amma kai duk haƙarƙarinka duk kashi a waje. Ai kaga za ka ce masa wannan kaya ya fi ƙarfinka. To wani shi kuma zai ce a'a, ina mai les ne, to ni ma kar a ce na mutu ban sa mai les ba, na sa. Ina gezina ne, to kar a ce na mutu ban sa gezina ba, na sa. Ina cotton ɗin Austria ne, to ni ma na sa cotton ɗin Austria, babu wanda zai mun gadara. Sai me? Ku ne masu sai da yadudduka. To wani shi kuma haka ne. To in ka sa abinka ka more, babu damuwa. Amma wani lokaci idan abu ya fi ƙarfinka, to kana iya canzawa. Domin kana zaune ne, kana zaune, tsohuwar Suzuki ka gagara rikewa. Allah tabaraka ta'ala ya maka hanyar Kymco ka saya, ka gagara riƙe Kymco, sai wani ya zo ya baka 406. Ina jin Kymco mai kyau 800,000 ko miliyan 1? Ai miliyan 2 ne? Ai to miliyan 2. Ok, miliyan 2 ko bai kai haka ba? Ok, sabonta akwai wanda ya fi miliyan 2. To an ganka kana hawan Kymco ɗinka, ba san yadda kake lallabawa ba. Kawai wani yana zuwa sai ce maka ga wata 406 grade, ita kuma miliyan nawa ne? Eh? Sai ya baka. Kai da kake lallaba abin miliyan 2, yanzu an zo an baka na miliyan 12 misali. To kusan duk wanda bai san mota ba bai sani ba. Wato mota, idan za ka riƙe mota, in Allah ya kaddara ma ba tsohuwar mota ba, don tsohuwar mota shu'umi ne, annabi ma ya ambace ta a can baya. Kwarai da gaske. Aka zo aka ce an dankara maka mota, to ka yi lissafin abin da motan za ta ci a shekara, abin da mata biyu ne mai yiwuwa za su ci, da 'ya'yansu guda uku, mutum nawa kenan? Mutum biyar. In kana yawan mu'amala da ita, ko ajiye ta kake yana wata rana dole ka hura ta, za ka sayi mai za ka zuba, shi kenan ka ringa barazana da ita a unguwan kenan, ka wanke ka dawo da ita. Eh, duk wata sai ka yi sabis, duk inda za ka je sai ka zuba mai, ran da duk wani ƙarfe ya balle sai ka abin nan. Wani lokacin ka ajiye a bakin hanya ma wani yaro sai zo ya balle. Akwai abin da yake za ga shi dan ƙarami ne mai tsada, sai ka je sayansa sai ya ce maka 40,000 ne. To kaga mutumin da yake riƙe da Kymco ya kamata ya yi lissafi. Aka zo aka ba shi 406, to sai ya yi nazari, in ba zai iya rikewa ba Shikenan sai ka shigar da 406 ɗinka da e-service ɗin Kimco ɗinka, ka ƙara jari a shagonka, ba ka ƙara mata ba. Eh, duk wani sai ya ƙara mata. Ana mafiya yawa malamai suna maganganu akan irin wannan, saboda mutum ya samu buɗi lokaci guda, sai ya je ya ɗebo rigiman da tafi ƙarfinsa, ko ba zai iya maintaining da hayayyafar da wannan ba. Musulunci yana goyon bayan harkokin kasuwanci, Musulunci yana goyon bayan harkokin noma, Musulunci yana goyon bayan harkokin kiwo, Musulunci yana goyon bayan harkokin sana'o'i daban-daban. To ya kamata duk abin da ka samu ya kasance kafin ka rabu da shi ka samu riba. To kaga kuwa wannan banda ma'aikaci, domin mafi yawan ma'aikata zuciyarsu ta mutu. Yasa an baka gratuitin ka sai ka rasa abin da zaka yi da shi. Duk wanda aka baki gratuitin sa ya ajiye, wai zai rinka tabawa kalan kalan, to wallahi kafin zara baya barin abin nan dami, kafin wani lokaci shikenan. Kuma zai ga damuwa babba ta zo masa wajen lalumin da zai je ya nemo, shikenan kuma nan sai hawan jini ya shigo. Daga hawan jini kuma sai ciwon shuga, daga ciwon shuga kuma sai Allah ya sauwake. Na'am. Alqana'a sabilul gina. Alqana'a, wadata, hanya ce ta arziki. Wadatuwan zuciya ake magana. Wadatuwan zuciya, mutumin da zai samu abin da ya samu ya haƙura da shi. In kana hango na waɗansu, wallahi ba za ka gode wa Allah ba. Kwarai da gaske. Za a samu kai kwana 10 ko tsokan nama baka sa a bakinka ba, amma sai ka je wuce wani waje kawai sai ga wani alhaji ya baje nama a irin takardar nan, kawai yana zungure wannan yana ce kitse ya yi yawa. Kai ka je wucewa sai ka je ana kitse ya yi yawa a wannan yana ɗan. To abin da ya kamata kai ta zirga-zirga a waje. Eh, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ko kuma ka zo ka yi sallama. Kawai sai ga ya baje nama ya yi yawa, kawai yana ta yana tura wannan yana ta abin nan. Kai kwana 10 baka ci nama ba. Wani yana ce kitse ya yi yawa. Wani kuma kawai zai kaji guda biyar ne, ce nawa ne, a ce kaza, kawai ya ce to kawo akawun ɗinka, ya ce babu, ya ce wane don Allah kawo masa kuɗin kajin nan guda biyar a kai gida. A gaban ka za ka ji ana faɗa, don Allah ya yi farfesun su kafin na dawo. Kuma kai ka san wannan ɗan feret ɗin nan dai ba zai handa mai kaji guda biyar ba, ko guda ɗaya ka sa masa ba zai iya cinyewa ba. Ba fa wannan ba, kawai na gwada ne, tunda ba za abin da wannan.